Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa 'ya'yan shahararren bawan Allah nan mai yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rasuwa. Bayan shi ma wasu shekaru da ya shafe da rasuwar, lalle babu shakka wannan al'amari shine ake kira da cewa mutuwa baki ƙyale dan kowa ba. A daidai wannan lokaci 'ya'yan Malam Rabi'u Usman Baba, shahararren mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma sun riga mu gidan gaskiya sakamakon wani babban haɗari da suka haɗu da shi a hanyar su yayin da suke tsaka da tafiya a mota. Lallai babu shakka wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya kamata a ce yan uwa al'ummar musulmi mun fito kwanmu da kwarkwatan mu wajen ganin cewa mun roƙa musu a Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya karɓe su a dangane da yanayin yanda mahaifinsu ya kasance shahararren masoyin manzon Allah. Haka zalika su ma idan muka bibiyi tarihin rayuwarsu, su ma sun yi shidima ga addinin musulunci ƙwarai da gaske. Haka zalika sun bawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokaci, haka zalika sun nuna mai soyayya da ƙauna da kuma irin tsintsar yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suka ƙware ɓangaren yi, kamar yadda mahaifin nasu kafin yi wafati yake. Lallai babu shakka idan dai har kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to lallai babu shakka to kai za su nuna cewa kai ma nasu ne, haka zalika za su nuna suna tare da kai. Akan wannan ake ganin cewa sun yi babban dace da kuma babban rabo. Su dai kafin mu je cikin labarin da yadda mutuwar ta kasance, ku biyo mu da subscribers. Hakika rasuwar tasu ta kasance rasuwa ce mai abin al'ajabi, duba da yanayin yadda aka yi sallama da su daga gida lami lafiya, suka je suka hau motar su ta tafiya, wanda a cikin tafiyar ne kuma Allah subhanahu wata'ala ya nasa yin suka samu haɗari wanda suka zo suka rasa rayukansu su duka biyun, wanda wannan al'amari ya matuƙar girgiza mutane, musamman masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummar musulmi, duba da yanayin yadda ake tunani da kuma kallon cewa lalle dukkanin mutumin da ya kasance masoyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, idan ya rasu dole rasuwarsa ta jijjiga al'ummar musulmi, duba da yanayin yadda yake ba da gudunmuwa da kuma kyautatawa a wajen ɓangaren kyautatawa ɓangaren yanayin addinin musulunci da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta yanayin yadda yake ba da kyautatawar, hakan yakan ƙara jawo haske a addinin musulunci, haka zalika hakan yakan ƙara jawo buɗi a dangane da mutanen da suke ganin cewa za su tallafa su ma ɓangaren ganin cewa an taimakawa addinin musulunci. Lalle babu shakka wannan shine irin tagomashin da su kansu suka bayar a rayuwarsu ta ɓangaren kyautatawa addinin musulunci da kuma kyautatawa dukkanin mutumin da ya kasance masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mahaifin nasu ya kasance. Dama ana cewa kyan ɗa fa lalle babu shakka ya gaji mahaifinsa, to lalle babu shakka su nan 'ya'ya sun gaji mahaifinsu. A daidai wannan lokaci da suka rasa rayukansu, babu abin da mutane suke cewa in bacin yanayin yanda ake ganin cewa suna soyayyar ma'aiki kuma suna nuna so ga duk wanda yake son ma'aiki kuma suna son ahalin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan yabo da ake masu haɗe da kiraratawa shine nan abin da ake so a samu ga dukkanin lokacin da wani mumuni kuma ya zo ya rasu. Lalle babu shakka ana so a riƙa nuna yabo haɗe da yaba kyawawan halayensa a lokacin da ya kasance a raye a duniya. Akan haka su dai lalle babu shakka sun yi dace kuma sun yi zarce kuma sun samu babban rabo a dangane da yanayin yadda mutane suke hange da tunani, duba da yanayin yadda suka kasance a rayuwarsu. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dama ya bayyana irin yanayin yadda mutanen da suka samu rabo idan dai suka mutu za a zo ana yaban su bayan rasuwar tasu. To masu mu ne da kullum ku yi masa addu'a, mu yi masa addu'a, Allah Ubangiji ya ji kansu da gafara.